Jama'a, a yi following namu, a yi liking, a yi sharing don mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai masu inganci. Wai kun ji cewa shugaba wannan prime minister na Israel yanzu ya fitar da sanarwa inda yake cewa yanzu ƙasar da yanzu take gabansa zai kai musu hari, akwai ƙasar Turkey zai kai musu hari. Sannan ya ambaci Egypt, ita ma zai kai mata hari. Sannan ya ambaci Syria, still zai kai mata hari. To irin wannan abubuwan da suke yi, wadda kaga kai tsaye me tsakaninsu da waɗannan ƙasashen kai tsaye, wadda kawai zai fito ya dinga ambata zai kai musu hari. Shi yasa duk yanzu wasu ƙasashe yanzu zaka ji sun ce sun yi, idan Benjamin Netanyahu ya shigo ƙasarsa za su kama shi, wanted. Yanzu an yi declaring, akwai ƙasashe da yawa wadda sun yi declaring cewa idan sun zo, idan ya shigo ƙasar za su kama shi, wanted. Shi yasa za ga prime minister na ƙasar Israel baya zuwa ko ina daga ƙasar Amurka. Ita ma ƙasar Amurka, Washington DC kawai ke yawan zuwa, baya zuwa irin su New York, saboda mayor na New York shi ma ya declaring idan ya shigo ƙasar zai kama shi, wanted. To kaga shi kwata-kwata baya son zaman lafiya a ƙasar duniya. Yanzu wannan duk irin wannan abubuwan da suke ta faruwa na yaƙi, zai yaƙi wannan ƙasar, zai yaƙi wannan ƙasar. To idan sauran ƙasashen su ma za su taimaka wa waɗansu ƙasashen, wannan ƙasashen su ma su taimaka wa wannan ƙasashen, to a nan ne za ka ga an yi yaƙin duniya na uku. To a nan za ga yaƙin duniya na uku ya tashi kai tsaye. To shi yasa ba a son irin wannan yaƙe-yaƙen su dinga ci gaba. To yanzu dai ya ambaci, ya ce zai kai wa ƙasar Egypt da Turkey da Syria, zai kai musu yaƙi. To wannan duk faɗa ike yi, dama duk magana su media ce, propaganda ce, ba sa iya yin komai. Yanzu ƙasar Amurka ta faɗi zigidir, an gane ta, an fahimce ta, duk da surutu ne da propaganda kawai take cin nasara abubuwanta. A duk yaƙe-yaƙe da ake, gashi nan ba ta cin nasara, sai dai a ci nasara a kanta. Wai ita kuma take ikirarin cewa ita super power ce. To yanzu ita ta faɗi warwas, an fahimci wace ce ita, damusan kwali ce ita. Duk duniya yanzu an fahimce ta. Yanzu sojojinta ma na ƙasar Amurka da ake ta kashewa wajen boda ta inda suka tare nan a Strait of Hormuz, Iran ta kashe mata sojoji da yawa. Sannan bases ɗinta da take irin su ƙasashen Larabawa, Iran ta kashe mata sojoji da yawa, amma ba ta fitowa, sai dai ta ambaci sojoji uku, sojoji biyu. Ta kasancewa wannan ƙarya ce kawai dama. To Israel, da za a bar ƙasar Israel da Iran kaɗai, da yanzu Iran ta shafe Israel, da tunin ma ta shafe ta. To yanzu tana duk da surutu suke tsaya suke cin wannan abu, kuma wannan abin da suke Allah ba zai ba su nasara ba. To Allah ya sa mu dace. A yi following, a yi liking, a yi sharing da Allah don mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai masu inganci mun.
Iran za ta daina amfani da Shahid 136 drone, drone ɗin da ya canza tarihin akalan yaƙe-yaƙen duniya. Amma fa canjin ba wai rashin nasara ba ne. Ku dakata ku ji babban nasarar da ta samu da yasa nan gaba zai iya ta daina amfani da shi, saboda kullum dama ana ci gaba ne. Wato Iran ta ƙirƙiri wani sabon drone. La ilaha illallah. Wato bari dan fara muku example yadda shi wannan drone ɗin yake. Yadda kuga, for example, like F-35 fighter jet, B-2 bomber, sukan yi disappearing under sky, ba a iya ganin su. Even air defense system like Iron Dome, David's Sling, Arrow, YY, duka THAAD ba za su iya detecting nashi ba. To shi wannan drone ɗin bacewa yake, ya zama wato drone mai layar zana kaf duniya. Ta ɗan yi amfani kaɗan. Me yasa mutane ba san dalilin da yasa ana cikin yaƙi kawai a ga Amerika ta daina kai ma ƙasar Iran hari ba na kwana uku da su wuce ko huɗu, inda Iran kuma ta ci gaba da kai ma Jordan, ta ce ai bata isa ba, tunda ta fara sai an gama. To abin da ya sa Amerika ta dakatar da kai harin shine sun gama tana da duk wani air defense system ɗinsu, amma abin da ya ɗore musu kai, wani irin drone ne wannan da ya ratsa har ta cikin air defense system ya kai farmaki kai da sai ya gama kai farmakin ma ya dawo kan shi air defense system ɗin ya kai mai farmaki. Kowa ya tuba dan wuya ba lada.
Allah ya ba Jamhuriyar Musulunci nasara. Sannan ku ci gaba da bibiya na, akwai bayanai mai masu yawa da zan muku akan shi wannan drone ɗin, saboda injin jet ne a jikin shi. Yana injin jet fa guys, gudu yake sosai a sararin samaniya. Let me see the next move. Mu haɗe a bidiyo na gaba. Me ra'ayinka akai?
In tambaye ku, kar ku ce ina yau Malam Isa Ali Pantami fa yau campaign. In ka ga dama ka faɗa, ka san dai ba tsoron ka nake ji ba. Kama faɗa, wallahi na masa campaign ɗin ko bai kai a masa ba. Bari in tambaye ku wani abu. Idan ka taɓo shi ta boko, jahili ne, prof ne. Idan ka zo ta Ƙur'ani, hafizi ne. Haka ne? Ya haddace Ƙur'ani da tafsirai, hadisan Annabi ingantattu nawa ya haddace? Baka san adadin su ba. Allah ne ya tambaya ba ka. Allah ya ce, shin za ka haɗa jahili da mai ilimi? Na'am, za su haɗu? Allah za ka ba ansa, ba famusi ba.
هل يستوي الأعمى والبصير؟
Allah ya ce, za ka haɗa makaho da mai gani?
ولا الظلمات ولا النور.
Za ka haɗa duhu da haske?
ولا الظل ولا الحرور.
Za ka haɗa rana da inuwa?
وما يستوي ولا الأحياء ولا الأموات.
Walal ahya'u walal amwat. Za ka haɗa gawa da mai rai? To haka nisan Malam Isa Ali Pantami yake da duk wani wanda zai fito takarar gwamna a Gombe. Duk wanda zai fito takarar gwamna a Gombe, nisansa da Malam Isa Ali Pantami haka yake. In baka sani baka sani. Ranka ya ɓaci? Ka sami a shago na muna da maganin ɓacin rai da zuma ake haɗa shi, wallahi kyauta zan baka. Yawwa. Malamai, in za ku fito siyasa bana, ku fito.